Da za mu yi, mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu da kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwa sun ci tura. A nan a madadinmu gaba ɗaya muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada su bar mu ko kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP, saboda wannan jam'iyya ita ce ta sa muka ci zaɓe. Saboda haka cin amanar talakawa ne su kada jam'iyya kuma a koma cikinta. Fatanmu shine su ci gaba da zama a wannan jam'iyya domin taimakawa waɗanda suka sha wahala. Madadin jam'iyyar NNPP ta jihar Kano da ƙasa da duka sassa na wannan tafiya mai albarka kamar su CRC, Lafiya Jari, Kano Proper, Kwankwasiya, matasa da mata da 'yan kishin ƙasa, ina so in sanar da ku cewa muna da labari irin abubuwan da suke faruwa a wannan jihar Kano dangane da wasu da suke so za su koma APC. Ina so in sanar da ku cewa da fati ta Kano da ta ƙasa da jagora na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori, duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu bane. Asali ma duk abin da za mu yi mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu da kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwa sun ci tura. A nan a madadinmu gaba ɗaya muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada su koma ko kada su bar mu ko kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP, saboda wannan jam'iyya ita ce ta sa muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah talaka ita suka zaɓa. Saboda haka cin amanar talakawa ne su kada jam'iyya kuma a koma cikinta, wannan ba daidai ba ne. Fatanmu shine su ci gaba da zama a wannan jam'iyya domin taimakawa waɗanda suka sha wahala da inganta ilimi da noma da kasuwanci da sauransu kamar yadda kundin jam'iyyar mu ya tanada. Ina so in jawo hankalin masu yaɗa jita-jita cewa musamman akwai wasu da suke haɗa gwamna da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman mataimakin gwamna da Sanata Rufa'i Sani Hanga da Sanusi Sirajo Kwankwaso da ni kaina Hashim Suleiman Dungurawa. Ana ganin ana zargin mu saboda ganin kusancin mu da biyayya ga jagora, amma ba mu taɓa haɗa kowa da jagora ba. Amma idan wani yana da shaida sai ya fito da ita, kuma Allah ya ba su haƙuri. Saboda haka a madadin dukkan shugabanni na jam'iyyar NNPP da jagorori, ina kira ga jama'a da su ci gaba da harkokin neman abincinsu, kar su rubuta sunansu a wata takarda don tsaro, kar a yi amfani da ita, amfani da sunansu ta hanyar da bata dace ba. Daga ƙarshe muna kira ga dukkan al'umma na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da su ci gaba da marawa jam'iyyar NNPP da jagoran mu Sanata Musa Kwankwaso baya don samun nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Jama'a, assalamu alaikum.